Rundunar sojojin ƙasar Isra'ila na fuskantar rushewa saboda ƙarancin sojoji. Ai baka ga komai ba ma tukun. Babban kwamanda kuma janar na ƙasar sojojin wato ƙasar Isra'ila shine ya fito ya gargaɗi wato Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, inda yake ce mai ya fai sanya da zai iya dakatar da wannan yaƙin cikin gaggawa, domin fa suna mugun, wato zan ce muku suna mugun rashin nasara, suna asaran sojoji da kuɗaɗe wanda har yanzu ba za su iya ƙirga adadinsu ba. Sannan wani labarin farin cikin kuma, yanzu haka yanzu yanzu da safen nan wallahi Iran sun ci gaba da lugudan wuta. Kai jama'a, wallahi sun ci gaba da lugudan wuta. Kai har nakan rasa wani labarin ma daga ciki zan kawo muku. To idan ka ga labari ne Iran ta kai farmaki, ta yi rugurugu da wani size, kafin ka shirya ka zo ka kawo muku update, sai ka ji wani update ma ta ƙara farmakan wani guri. Sai ka rasa wanne ne za ka. Wallahi ba ta barin su ma su yi cikakken numfashi mai kyau. Cikakken numfashi mai kyau wallahi Iran ba ta barin ƙasar Isra'ilawa suna yi. Abu ɗaya muke so da ku, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da sharing. Kar ku tunanin wannan ƙoƙarin da muke wallahi Iran ɗin ba sa gani, wallahi suna gani. Ku ci gaba da sharing, kuna liking, ba za mu daina kawo muku irin labaran nan ba. Sannan akwai update mai zafi ma zuwa anjima. Allah ya sa mu dace.